Na ce wani yana labarin Imam ne?
Ba ana ce za ka ce har yanzu ya ƙi ya bani takarda.
Har yanzu bai ba da takarda ba? Kai, wannan mutum akwai maye.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Idan gurin ka ɓace kuma lafiya?
Ai dole raina ɓaci. Ba yadda za a je da yarinya a waje, ta tsaya samari a waje.
Wace yarinya ke?
Naja'atu.
Na shiga uku.
Kar ki damu, na san da zan je masa.
Ka ƙara da.
Naja'atu, kada ki manta fa ke matar aure ce.
Na sani, sai ne. Ɗan wahala kawai.
Mugun ɗan wahala ma har yanzu saboda naci an ce ba a son ka amma ka iya rabuwa da mata. Ai wallahi a wannan karan na tsaya tsayin daka ko ni ko shi ba zan taɓa ban masa ba. Daɗin ma saki ne na ƙyale shi amma yanzu kan.
Ka kwantar da hankalinka ma. Ta ya za a yi ma in koma gidansu?
Naja'atun ce ka gani da wani namiji a waje?
Ni ban gani, ni makaho ba.
Daga ina kike? Ba tambayar ki nake ba?
Ya Sadiq ne da shi ne.
Ya Sadiq ɗaya da na sani wanda da aure tsakaninku kuma ke kina da aure kika fita wajen shi?
A kuma ga ɗan uwana ne.
Dan uwanki ba ki da aure ne da zaki je wajen wani namijin? A'a. Ikon Allah. Wallahi, wallahi ban san ta fita ba.
Ba wannan magana, ai duk laifin ki ne. Ta za ki ce bai san ta fita ba, kina gida, me amfanin ki a gidan? Ba za ki sa ido akan ta ba. Ki bar yarinya da auren ta ta saka ba ta tafi gurin wani namiji daban a waje.
Wallahi daga yin waya ni na ji tana waya tana cewa ga ta nan zuwa. Ban san lokacin da ta fita ba, ina ɗaki.
To me kike a gidan da za ta saka ba ta fita? Ba ki sani ba.
Wallahi ina ɗaki ne kawai ina zaune. Ina na san ta fita.
Za ta fita kin ji tana yawa, me yasa bai tafi ina ta je ta ba? Kika bari ta fita.
Dan Allah kai haƙuri, zan yi maganin abin. Ban san ta fita ba.
So da zargi bai yi wa.
Wannan yarinya tana so ta janyo min bala'i ni da mijina. Ni da ya shigo ransa a ɓacen nan.
Fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke kifa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta.
Wai Sadiq, Naja'atu aurenta ya mutu ne?
Me ka gani, Faisal?
Na ga jiya da muka je na ga kuna hira kai da ita.
Eh to, gaskiya auren Naja'atu bai mutu ba, sai dai igiyar da take ɗaure da auren ta fara, me zan ce ma ne, ta fara rawa. Ni kuma Allah Allah nake igiyar ta tsinke inda zan ji daɗin ɗaurata wa igiyar.
Gaskiya ne, Allah ya taimaka mu.
Amin. Ka san da yawa matsalar da ake fama fa, wasu daga cikin 'yan fim ba su fiye kula da matansu yadda ya kamata ba. To ni kuma so nake ne amfani da wannan dama, yana sakin tasa ni kuma zan zo in ɗauratawa.
Gaskiya ne magana ka, dan ni ma na san haka.
To ba damuwa, mu dai fatan mu Allah ya sa yi da wuri.
Gaskiya ne, Allah ya taimake mu abokina.
To mu ce kawai.
Ni ne kana to ɓata rai.
Ɓata rai kuma na ni ke nan kullum ina cikin ɓata rai.
Gashi nan kana ta.
A yau gaskiya ina cikin farin ciki, ban ɓata rai wani kawai da idan yana miki haka kamar na ɓata rai. Amma dai ba abin da ke damuwa.
Tashi kenan, yanzu fita za ka yi?
Fita zan yi.
Ta ba komai, Allah ya bada sa'a.
Amin. Wani ce ba? Ya maganar Najatu da Imam yanzu ke sun daina kan nasu ne kuma dai har yanzu?
Taɓin har yanzu dai jiya iyo, wallahi har yanzu sun isa daidai da kansu.
To kar ki damu. Yanzu Allah ya annabi zan samu in kira shi in a waya sai ne ko ofis zane ne mu tattauna mu sai da za a yi. Insha Allah za a san tsakanin su.
Gaskiya dai kam, don wallahi abu yana mugun damuna, wallahi na rasa dalili, na rasa ya zan yi kuma wallahi.
Ba kuma zan kira shi.
To shi.
Zan fita.
A dawo lafiya.
Sai na ga Allah.
Taɓija. Wai yaushe ne ta su shirya? Ai ba za su taɓa shiryawa ba. Kai kana zaune da matarka lafiya ƙalau, shi ko kullum yana kan wulaƙanta ta, ka ce wai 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 yaushe za ta koma? Ko baƙin ciki kake yi da ita a gidan nan, wallahi sai ta zauna. Taɓija.
Malam Bala kenan. Wannan majalisa ta mu tana matuƙar bani nishaɗi da jin daɗi, musamman
ma in mani yana gurin.
Haba Imamu, ai kai ne majalisa. In fa baya wajen ko majalisar ba ta daɗi. Kuma ni Malam Bala gani nake ko in yana wajen kamar kwastoma sun fi zuwa sayayya, musamman 'yan mata.
Har da zulaya haka?
Dan Allah ba haka bane?
Gaskiya dai haka ne Imamu, in dai kana gurin nan wani ma ba siyayya ta kawo shi ba, kawai dan iganka. Ni kaina kaga ka tallata min shago.
Gaskiya ne Malam Bala.
Ah, super star fa.
Gaskiya na ji daɗin wannan kalamin, amma a kullum dai burina kasancewa ta na zama tauraro. Har yanzu mafarkina ya gaza cika.
Insha Allah Imamu sai ka zama tauraro. Ni ka gane, ni ina ganin alamu wancan juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Yanayinka, character ɗinka da act ɗinka da emotion ɗinka da kayan da kake sa too much, wallahi ka dace da jarumi. In Allah da sai ka zama tamkar yadda ake fahari da Shah Rukh Khan a ƙasar India, mu ma a nan Najeriya sai mun yi fahari da Imam Superstar.
Amma na ji daɗin wannan magana.
In Allah ya yarda.
Isa producer? Ka san wa kira ni?
A'a Imam.
Isa producer, wannan producer nan wallahi. Eh, bara in ɗaga in ji.
Wannan babban kira haka?
Babban producer ne.
A'a.
Hello, assalamu alaikum. Allah ya taimaki mai gida. To ga Isa ya aiki na mutum. Masha Allahu. Eh, bara zan zo yanzu ma sai na zo. To shikenan.
Ka san me yace? Da aka yi in je ofis in same shi.
Kai mutumin.
Sai na dawo. Ah, sai na dawo.
Allah ya bada sa'a.
Za mu amma kaga ya kamata a ce ai na biyo ka mutum.
Amma dan gaida yadda aka fita.
Dawo da wani
dawo. Allah kiyaye a dalar jiya.
Allah ya taimaki mai gida. An yi lafiya aiki da jama'a. Alhamdulillah. Masha Allah.
Barka da aiki da zuwa lafiya kalau.
Na duba na ga ayyukanka sun yi kyau sosai.
Masha Allah.
Saboda haka ga labarin zan baka, ka je ka duba. In ka duba sai ka kirawo ni a waya.
Lalle Salim kai jarumi ne. Dan ba taba tunanin wayannan za ta dawo wurin mai gida ba.
Dabar zamani halin haɗin dabar zamani.
Ni za ka duba ka ce wai kai baba? Kai ne wato kai dan ne maka faɗa shi ne da ka fita shi ne ka wuce kan wannan yarinya ko?
To ai malam, addu'a za ka mishi, ka yi haƙuri sai ka riƙa mishi addu'a ko da yaushe.
Ya! Babu!
Ya Allah.
Daidai oga.
Ba ki bayar ba sai na miki balle-balle ne.
Sun yi iyaka da unguwanninsu, sun yi mata kashin dankali. Fitinannu biyu sun addabi al'umma ta kowanne sashi. Shirin ya fita da fitarsa ya kuma amsa sunansa mai taken Dabar Zamani. Dabar Zamani. AMM Kainuwa Production su suka yi jigilar ɗaukar shirin nauyinsa. AMM Kainuwa Production su suka ce ku kalle shi mana.
Duk wanda kuka ce ba ku abu bai ba ku ba kowaye.
Dabar Zamani. Mashiryin shirin shiryawar Dabar Zamani Usaini Abbati Mai Rake. Warta ƙwace ya zama ruwan dare a garin.
Rashin darata magabata, rashin jin kunyar mai kunya.
Ni ki daina zagi na.
Ba kuma har bane ana muku magana kuna jin mutane.
Dan Allah ji ya shigo mana gida ko sallama babu.
Dabar Zamani, ku kalle shi mana. Dabar Zamani, da ni da ke da ku mu zauna mu kalle shi mana. Zai dinga zuwar muku akan manhajar YouTube channel mai taken Sa'adatu TV a duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Jigilar ɗaukar nauyin Dabar Zamani, Mus'ab Nasir.
Dabar zamani, zari zuga da ɗan zamani.
Ƙaryar yaro a gida yake, in ya so dawa ya zama nama.
Kai ka san da cewa wani naman ko an ci shi sai an yi amansa.
Ya dan mace kake magana.
Mai salo ne a gabanka.
Na jama'a na neman wannan rana. Lillahi wahidin kahari ya hada.
Ya hada kuma ta zo. Kai, mu je zuwa. Ragargaze shi, ku cinye naman sa ɗanye.
Yaya, mai salo ya shigo cikin gida shi da abokanansu, wayoyin da ka kawo sun ƙwace.
Kaga na can da na gaba muku ko?
Shi ne hankali ne.
Na rantsa da lillahi wahidin kahari sai mun ci amanar kayan nan.
Wallahi naman sa ɗanye kuwa.
Ba da umarnin shirin Salisu Muhammad Akto.
Da Allah baiwar Allah, zan iya sanin sunan ki?
Ali!
Yaya?
Ali!
Yaya?
Menene wannan?
Yaya?
Alhatsari kai? Me ya faru?
Yaran dage. Yaran dage ne.
Dage?
Na dawo makaranta.
Suka yi maka wannan ɗan yaƙin?
Su ne.
Suka lakata maka wuka? Ko gatari ko adda me?
Su ne yaya.
Goduro. Goduro. Yakin duniya ya zo.
Lafiya na ganka a nan wajen kai kai ɗaya a tsaye a bakin hanya?
Au, waya Halima je ke rawo ga.
Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka.
To ai barki ji a kanki. Ko da zan mutu ba zai taɓa damuna ba. Kawai burina na gana mallaki.
Faɗuwar gaba.
Na hana ta kula mutane a waje amma ba ta kula yarinyar nan ko. Halima ta? Halima ta?
Ba haka ba zan zabga maka mari in tsinka maka mari tunda kai baka da mutunci. Nutsu ki tsaya.
Da ni da ke na Halima kan faɗa kwana ana yi wallahi. Suna ina?
Goduro. Sai gida. An haɗa gangami. Kila sun haɗu.
To idan bata kula mutane ba uban wa kake so ta kula? Ba za ta yi aure ba kake so ta zauna a cikin gida ku zame mun bala'i a cikin gida?
Masu iya magana sun ce komai nisan jifa
Kai can ana mun hayaniya akan ka, ita ma so kake ta zauna ba zan aurar da ita ba.
Hikima da kisisina ita ke jawo mara kunya duka. Ya akai, me akai, me zai faru ne? Rikita rikita da rashin mutuncin faɗan daba ya zagaye wasu ƙauyuka guda biyu da suke kashe-kashe da sare-saren junansu. A can ɓangare guda kuma Zayyad yana so ya afka cikin kuskuren nadamar da na sani. Tage na Halima.
Allah ma mu za ka nuna wahala.
Gaskiya da yarinyar nan wanda ka da ita dan tana da wani saurayi dan daba ne. Dan akwai wani ma wanda ya zo wajen ta sai da ya cire masa hannu. Dan haka shawarar da zan ba gwanda ka da yarinyar nan.
Iya ne an kar ya aka yi ne
Sai ga ta zama ta wucin kawai ba kyau ba da ko yanzu nan wallahi ba.
Jaruman da suke cikin wannan shiri: Kamal MC Ba, Ibrahim Sa'id Soja, Sunusi Zangon Waƙa, Sale Turnuku, Sani Tuze, Sani Falanga, Isiya Kulli, Fatima Baby, Zinat Z, haɗi da Shamsiya 'Yar Agadas. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a ƙarƙashin kamfanin nan da ya saba shirya muku fina-finai, Rijiyar Zaki Film Production. Labari da kuma tsarawa, Kamal MC Ba. Wanda ya ɗauki nauyin shirin, Kamal MC Ba. Mataimakin mai bada umarni, Sunusi Zangon Waƙa. Bada umarnin shirin, Musa Social. Wannan katafaren shiri zai dinga zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Kamal MC Hausa TV. Ku hanzarta ku je ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon aikinmu za a dinga sanar muku.
Ƙwarai ma kuwa. Yanzu hakan nan daga wajen su muke, amma fa har yanzu har nuna mun
Ina cikin farin ciki wanda ban taɓa yin irinsa ba. Hakan ya tabbatar min da gaske kake, za mu zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya.
Faɗuwar gaba. Faɗuwar gaba. Faɗuwar gaba.